Za a yaƙe su da kuma wurin musu da'awa. So idan ba mu shiga duk project da ya zo mana wanda aka yi bincike a kan shi, project ne mai kyau wanda za ka shiga ka yi mining ka sami token ɗin, so kaga za a ce an bar mu a baya, mu da muke kirarin addini, kuma addini bai nuna mana cewa wannan kuɗin dole Kiristoci za su yi amfani da shi, wannan dole Musulmai ba ne. Kamar da na ce, kaga a maganar ta kuɗi ba wurin da aka nuna cewa wannan Musulmi ne zai amfani da shi, wannan Kiristan ne, wannan pagan ne zai amfani da shi. Sai dai tsarin yanda ake tafiyar da tsarin kuɗin ne da kuma yanda aka haramta riba a ciki da dai sauran wasu abubuwa. So tsarin Sidra kaga yana da bambanci, ya ce sun kuma sun yi ƙirarin cewa su ba su yin staking, sai dai ka yi investing, ka samu riba a cikin kaman hannun jari ka sa a cikin kamfanin da za su zo a su yi jona da shi Sidra token ɗin. So kaga Pi Network shi kuma, kamar yadda na ji suna faɗin cewa total supply na Sidra uncountable ne saboda za a ci gaba da mining ɗin shi. So kaga misali idan ma daraja ne ake magana, kaga za mu ce Pi Network ɗin zai fi shi Sidra daraja sosai saboda shi yana da total supply. Misali kamar Bitcoin da Ethereum, Ethereum ba shi da total supply, amma Bitcoin duk duniya mun san cewa 21 million ne, amma darajan shi ya fi na kowane token a duniya. Kuma duk motsin shi shine yake motsa kasuwa. In ya faɗi, duka kasuwa kowanne sai ya ji jikin shi. Idan kuma ya miƙe, to duk kowane kasuwa sai ya motsi saboda shi yake jan ragaman kasuwan. So shi ma a tsarin wannan da aka shigo namu na Web3, so in dai ana maganan digital currency ne, to Pi Network ne jagora kuma shi ne jagaba. To supply ɗin shi mun san cewa guda biliyan 100 ne. America sun kwashi, ko in ce core team dai, core team, saboda ba za mu ce America kaɗai ba.
Babu a
Babu a rubuta cewa gwamnatin America ne ko sauransu, amma mun san cewa gwamnatoci ne na ƙasashen duniya da dama suke cikin wannan project na shi Pi Network. So sun kwashi kaso 40, sannan akwai kaso 5 wanda ake ce ma kaso 15 da ake ce ma liquidity pool. Ko in ce America kashi 20 suka ɗiba, akwai kaso 15 da ake ce ma liquidity pool, sannan akwai kaso 5 da ake ce ma ko in ce kaso, na yi mistake, kaso 20 shine suka kwasa core team, kaso 15 na charity foundation, kaso 5 shine liquidity pool, 60% shine aka ware ma duniya kowa ya shiga.
Ta rarrabawa.
Yau kowa ya shiga ya ɗiba abin da zai ɗiba. So kaman su ma kansu core team ɗin suna mining, amma banda wannan percentage ɗin da suka ɗiba kuma su kansu suna mining. Kamar yadda wani na ji wani yana faɗin cewa ai ba su yi adalci ba cewa sun kwashi wannan kason kuma sun zo suna mining. Shi ne nake cewa to Sidra, duk lokacin da ka yi validating, guda 10 ne kake yin validating, za a baka guda biyu, takwas kuma yana su wannan hannun su founder na shi Sidran. So kaga ai ba za mu ce su ma ba su yi adalcin ba. Kaga ai nan
Wato tsari ne dai.
Yawwa, kowane kamfani da Suna da tsarin su, dan wayancan sun kwashi kaso 20 kuma suna mining, Sidran ma suna kwasan kaso 8, kashi 8 su baka kashi 2.
suna da tsarin su.
To kaga ai kowane kamfani da tsarin shi, tunda ba kai ka ƙirƙiri project ba, kai dai an baka dama ne ka shiga ka yi amfani da daman da aka baka domin ka samu abin da zaka sama. So kar ka ce bai adalci ba, ka yi ƙoƙari kai ma a cikin percentage ɗin da aka ware ma duniya, kai ma ka ɗiba naka, kai ma ka ɗiba naka. Kar ka tsaya ka ja baya ka ce wai kai za ka riƙe project ne guda ɗaya kaɗai. Ba haka ba ne. Sannan kuma cryptocurrency ba get rich quick ba ne, ba kuma abin da zaka ce yau yau zaka samu kuɗi da shi ba ne. Sai ka yi haƙuri, ka ɗauki wasu lokuta da dama wanda zai kai ka matakin nasara.
Wato duk wanda aka ga sun samu kuɗin nan fa ba wai kawai a lokaci ɗaya
ba lokaci guda ba ne. Wani ya ɗau shekara 5, wani shekara 10 ma yana cikin tsarin cryptocurrency. Akwai coins ɗin da zaka siya ka mance da shi ma a lokaci da dama. In ka shiga ko in ka kalli wallet ɗinka, zaka sha mamakin abin da zai ajiye maka a ciki. So tsarukan gaskiya suna da matuƙar, ka nema ilimi akan shi dai sosai tukunna ka shiga harkan. Duk wanda zai ce maka ka shigo ka yi mining, ka yi mining wai za ka samu kuɗi yanzu yanzu, babu wannan batu gaskiya.
Za ka zo ka yi mining, idan kana da haƙuri, kana da juriya, to tabbas za ka samu arziki.
Yawa, to wannan ya samun na tana da wani abu da ya faru lokacin fitowar Pi, wanda ke shi yasa ake kallon masu yin mining ɗin Pi ɗin kamar mahaukata ko kaza kaza da ainihin makamantansu, yadda mutane suke ta abin nan. Amma kafin ka amsa wannan, masu kallo, bari mu je mu amshi wannan saƙo mu dawo. Alabashi in muka dawo sai Hashim Ryan ya amsa mana wannan tambayan da za mu yi na me yasa a lokacin farkon fitowar Pi ake cewa mutum guda ɗaya a shekara rayuwa da ainihin makamantansu. Bari mu amshi.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College. Aha, kaji da daddiyar makaranta. Da daddiyar makaranta da ta samo asali, ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas, faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022. Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro. Ana gayyata ku kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki. Za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.